Wani lokaci can mun yi gangami na taron 'yan jarida inda muka nuna muku wasu gungun 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi al'ummar jihar Katsina da shiga da haurawa gidaje suna musu fashi da makami. Kuma alhamdulillahi yanzu wannan abu ya zama tarihi, domin kusan duk waɗanda suke cikin wannan ayari na wannan daba ta waɗannan 'yan fashi suna hannunmu, suna gidan yari. To a ci gaba da bincike da ake yi, satin da ya wuce an kama wani Muhammad Abdulrahman wanda ake wa lakabi da Lalo. Kuma lokacin da aka kama shi ya yi bayani da bakinsa cewa shi yana tare da ƙungiyar Abba Kala da suwaye da suwaye. Kuma har mun nuna muku motoci a satin da ya wuce guda biyu, dukansu a ƙirar Toyota Corolla, ɗaya LE ɗaya CE, wanda a ƙoƙarin binciken da jami'anmu suka yi kuma suka sami waɗannan motoci. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan mota ga ta nan ƙirar Honda Accord a EOD, end of discussion, kuma mai lamba DKA 293DD. Ita ma fashinta aka yi a cikin Katsina, har gida aka samu mai ita, wani bawan Allah wanda ake kira Sani Abdullahi, kuma aka shiga gidansa a Ƙofar Marusa inda aka yi masa fashi aka ɗauki ita wannan mota. An tafi da ita. Kamar yadda suka yi bayani a binciken da muke gudanarwa, sun ce 350,000 suka sayar, amma wanda ya ɗauke ta ya kai ta Makurdi ta jihar Benue ya sai da ita naira miliyan 1.500,000, amma shi mai ita abin da ya sayar motar naira miliyan 2.800,000. Sannan kuma ga wata kanta nan da za ku gani fara a Kori Kura, ita kuma yanzu yanzu aka same ta. Kuma dalilin da ya sa yanzu muka nuna wa 'yan jarida shine domin ko da Allah zai sa mai ita ya gani cewa ita wannan mota yau wajen kwana 3 jami'anmu suna kwanton ɓauna domin su ga wanda ya ajiye wannan mota, amma kuma har yanzu ba a samu ba. Kuma labarin da ake samu shine cewa wannan kanta sato ta aka yi, kuma fara ce mai lambar Sokoto SKK 982ZY. Idan Allah ya sa mai ita ya gani, ya zo hedikwatar 'yan sanda ta jihar Katsina da takardu domin ya yi ƙarin bayani. Amma dai mu labarin da muka samu cewa sato ta aka yi kuma aka ajiye ta a wannan wuri.